Saudala littafi na huɗu ko? To, Saudala littafi na huɗu za mu shiga. Amma fa kafin nan, abin da dai aka saba, dukkan yabona da godiya na sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai, tsira da amincin sa kara tabbata ga fiyayen halitta. Farkon ƙaga ƙarshen aiki, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Saudala za mu shiga. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na uku mun dakata ne a daidai inda a fili ya ce, "To me yasa nake jin wani iri akan wannan mara kunyar?" Tsaki yayi ya kawar da tunanin a zuciyarsa, amma cikin ransa kawai tunaninta take. Allah sarki, wannan kenan, a nan muka dakata. To kuma daura. Sai da ya sami kansa da son kara kallon hotonta, wayar ya ɗauko yana kare fuskar ta kallo, sai ya sami kansa da yin murmushi. A haka bacci ya ɗauke shi. Bayan kwana 2 sosai Mustapha ya takurawa Abdul da zancen Saudala. In dai suka zauna ba shi da zance sai na Saudala. Shi kam Abdul wani haushinsa yake ji a duk lokacin da zai yi masa zancen ta. Shi yasa da ya ɗauko zancen sai Abdul ya sako wani zancen. Shi kansa ya rasa dalilin da yasa baya son Mustapha ya yi masa zancen, yana son Saudala. A yau Saudala ta tashi da wani irin ciwon ciki kamar za ta mutu. Family doctor ɗinsu aka kira, ko da ya duba kallon Abba yayi ya ce, "Ba wata matsala ba ce, kawai girma ne ya zo mata, sai an kula da ita sosai Alhaji, domin duk yarinyar da ta tsinci kanta a wannan hali tana jin kanta daidai da kowa, don haka a kula da ita sosai." Yana gama faɗar hakan ya tafi. Tagumi iya ta yi ta ce, "O zamani, wai yanzu 'yar shekara 14 ce ta fara al'ada?" Murmushi mama ta yi ta ce, "Iya kenan, a yanzu zamani ya canja, 'yar 13 sai kiga ta fara, sai dai mu ce Allah ya tsare su." Iya ta amsa da amin. Bayan Saudala ta farka, Fadila ta shigo ta zauna kusa da ita ta ce, "My sister, ashe kin tashi, ya jikin?" Saudala ta ce, "Da sauƙi." Fadila ta yi wa Saudala bayanin abin da ya same ta. Fadila ta ce, "Ai an yi muku a Islamiyya ko?" Cikin kunya Saudala ta ce, "Eh." Fadila ta ce, "Yauwa, yanzu tashi ki je ki gyara jikinki." Tashi Saudala ta yi ta shiga toilet. Bayan ta gama shiryawa ta kasa fitowa falo don kunyar mama take ji. Da kyar ta fito ta zauna, nasiha mama ta kuma yi mata. Daga nan kowa ya ci gaba da abin da yake gabansa. Bayan wata ɗaya, shirye-shiryen bikin Abdul kawai ake a gidan. Kayan lefe ake shirin kaiwa wato Kano. An haɗa lefe akwati 20, komai na cikin kayan mai tsada ne. Su baba ake jira su karaso, don maza ne za su kai ba mata ba. Sosai Saudala take murnar zuwar su baba. An gyara wa su baba part ɗinsu wanda komai iri ɗaya ne da part ɗin Abba. Saudala tana tsaye a bakin gate tana jiran isowarsu. Tana tsaye sai ga motar su ta shigo cikin gidan. Tun kan su karaso Saudala ta nufe su a guje. Tun kan su karasa buɗe motar take ƙoƙarin buɗewa. Rungume Umma ta yi tana farin cikin ganin umman nata. Sakinta ta yi ta nufi wajen baba ta rungume shi tana murna. Kallanta baba ya ce, "Ke ce kika girma haka Saude?" Dariya ta yi suka shiga falon gaba ɗayansu. Bayan sun zauna Fadila ta kawo musu ruwa ta ajiye. Abba ya ce, "Ai kamata ya yi ku wuce fat ɗinku, in kun huta sai ku zo a gaisa." Baba ya ce, "Ai gara a fara gaisawa, in ya so sai mu je mu huta ɗin." Gaisawa suka yi cikin mutunci da girmamawa. Iya ce ta fito tana faɗin, "A'a Amadu, ashe kun iso?" Ta faɗa tana zama akan kujera. Har kasa baba ya durƙusa ya ce, "Iya, barka da yamma, da fatan mun same ku lafiya." Iya ta washe baki ta ce, "Lafiya kalau Amadu, ya mutan kauyen?" Ya ce, "Duk sun ce a gaishe ki." Iya ta ce, "Masha Allah, Umma ta gaida iya." Umma ta gaida iya ta amsa cikin mutunci. Iya ta kalli baba ta ce, "Amadu, amma dai kun zo kenan ko?" Baba ya kalli Abba yayi ya ga shi ma shi yake kallo, ya ce, "Da bayan bikin Abdul za mu komo, in ya so daga ba." Kafin ya karasa Abba ya ce, "A'a, babu inda za ku, kun zo kenan." Iya ta ce, "Hakan ya fi, don in har suka koma na san hali ba lalle ya kuma dawowa ba." Shi kan baba murmushi kawai yake, ita kuwa Saudala tana makale da Umma dan gani take kamar za ta gudu ta barta. Miƙewa suka yi suka nufi fat ɗinsu. Saudala tana riƙe da hannun Umma har suka karasa. Bayan sallar isha'i su baba da mama da Fadila suka tafi fat ɗin su baba don yau a can za a ci abinci. Aka ci abinci cikin farin ciki, daga nan kowa ya koma fat ɗinsa. Saudala kam yau gata ga ummanta. Sosai Mustapha ya takura wa Abdul da maganar Saudat. Shi kuwa Abdul da Mustapha ya fara yi masa maganar Saudat sai ya san yadda ya yi aka bar zancen.
Yau dai Mustapha ya tsare Abdul, yana tambayar Abdul ya ce, "Abdul, ina da wani hali ne da ba za ka iya bani ƙanwarka ba?" Abdul ya ce, "Ni ban ce kana da wani hali ba." Ya ce, "To me yasa duk lokacin da zan yi maka maganar ta sai ka dinga basarwa?" Abdul ya ce, "Baka ganin yarinya ce har yanzu bata gama junior school ba ma, balle har ta yi kandi?" Mustapha ya ce, "Na yarda, zan iya jiranta ko da shekara 10 ne." Ajiyar zuciya Abdul yayi yana jin wani iri a ransa. Kallon Mustapha ya ce, "To na ji, ka bari mu koma gida tukunnan." Mustapha ya ce, "Allah ya kai mu." Wane ne Mustapha? Mustapha Aminu shine cikakken sunansa. Haifaffen garin Abuja ne. A primary school suka haɗu da Abdul. Tun daga nan jininsu ya haɗu. Dan Abdul mutum ne mai ƙoƙari, shi ma kuma Mustapha haka. Wannan ne dalilin da yasa suka zama abokai. Tare suka yi secondary school. Daga dama tun da burin Abdul a duniya shine ya zamo soja, haka shi ma Mustapha. Tare suka tafi England suka yi karatu har lokacin da suka tafi soja. Allah ya ba su sa'a, babu wanda ya fita, babu wanda ya faɗi. Mustapha shine aminin Abdul, dan Abdul ba shi da wani aboki kamar Mustapha. Mustapha mutum ne mai mutunci da sanin ya kamata, ba shi da wani hali mara kyau. Wannan kenan. Abdul da Mustapha shirye-shiryen dawowa gida suke don sun gama abin da ya kai su. Washe gari da asuba suka ɗauki hanyar Abuja. Wannan kenan. Saudala kuwa ko makaranta bata je ba saboda murnar ganin iyayenta. Suna zaune a main palo gaba ɗayansu. Abba ya shigo yana faɗin, "Su Abdul fa sun taso tun asuba." Baba ya ce, "To Allah ya kawo su lafiya." Saudala da take zaune kamar bata san me ake cewa ba, a ranta tace, "Ranar ramuwa ta zo kenan." Wai daman Saudala bata manta ba kenan. Mama ce ta ce, "Saudat, maza ki shiga ɗaki ki ɗauko kiɗin ɗakin Abdul ki je ki gyara masa." Babu musu Saudala ta miƙe ta ɗauko ta tafi. Ko da ta shiga, kallon falon take tana tuna inda ya yi mata duka. Kwafa ta yi sannan ta gyara ɗakin. Ko da ta fito daga ɗakin, kullewa ta yi ta koma ɗakin su. Su Abdul ba su iso ba sai dare. Ko da ya shigo gidan babu kowa a falon, alamun kowa ya yi bacci kenan. Fat ɗinsa ya nufa, yana shiga ɗakin bai tsaya wani abu ba ya faɗa toilet don ya yi wanka ya rama sallolin da ke kansa. Hon ɗin motar su ne ya tashi Saudala daga bacci, daman kuma ba wani bacci ta yi sosai ba don dare bai yi sosai ba. Miƙewa ta yi cikin sandar kar Fadila ta farka, fita ta yi daga ɗakin. Kicin Saudala ta shiga ta ɗauki kwano ta zuba kuka ta haɗa da ruwa ta juya. Fita ta yi daga kicin ɗin cikin sauri ta nufi fat ɗin Abdul don ta san yanzu wanka yake. Ta shiga direct bedroom ɗinsa ta wuce, karar ruwa ta ji a ban ɗaki, alamun wanka ake. Murmushi ta yi sannan ta zuba wannan kukar a bakin toilet ɗin. Jin shiru alamun an gama ya sa ta yi saurin barin ɗakin. Abdul kuwa ya fito bai kula da komai ba, ya taka da ƙarfi su wutim Abdul a ƙasa ya kasa miƙewa. Cikin dariya cikin dauriya ya miƙe sam cikin dariya cikin dauriya ya miƙe, amma sam kafarsa ta kita kuwa, da ƙyar ya miƙe ya zauna a bakin gado. Kallon bakin toilet ɗin yayi ya ga abu a wajen. Kallon wajen ya kuma yana tunanin me ya kawo wannan bakin toilet kuma. Saudala kuwa tana fita daga ɗakin ta dinga dariya kamar za ta shiɗe, tana faɗin, "Kaɗan ma ka gani mai hancin karas." Da kyar bacci ya ɗauki Abdul da zugin da kafarsa take masa. Da asuba kafar Abdul ta ki ɗaguwa, da kyar ya yi sallah ya koma ya zauna. Har gari ya waye Abdul bai shigo ba. Mama ta ce, "Wai jiya Abdul bai dawo ba ne?" Abba ya ce, "Ya dawo mana." Ta ce, "To lafiya har yanzu bai shigo ba?" Abba ya ce, "Ni ma na yi tunanin hakan, amma bara na je na duba." Abba ya tafi ɗakin Abdul, ko da ya shiga a zaune ya tadda Abdul. Abba ya karasa wajen Abdul yana cewa, "Abdul, lafiya har yanzu baka fito ba?" Abdul ya ce, "Abba, ina kwana?" Abba ya ce, "Lafiya kalau, lafiya baka fito ba?" Abdul ya ce, "Wallahi jiya bayan na dawo na fito daga toilet kenan na zame na faɗi." Abba ya ce, "Subhanallahi, sannu." Baba ne ya shigo yana tambayar me ke damun Abdul ɗin. Abba ya yi masa bayani. Baba ya ce, "To a kira mai gyara, a kira mai gyara mana." Abba ya ce, "Ai ni ban san ma a ina zan samu mai gyara ba a garin nan." Baba ya ce, "To ina Saude ta zo ta duba masa." Abba ya kalli baba ya ce, "Daman Saudat ta iya gyaran targaɗe ne?" Baba ya ce, "Sosai ma, dan a kauye har zuwa ake yi, to saboda halinta ya sa na hana ta, dan in an zo gyaran in dai tana jin haushinka to wallahi ba za ta gyara ba, sai dai ta daɗa fama maka." Murmushi Abba ya ce, "Ai halin Saudat sai ita." Waya Abba ya yi wa mama ya ce to ta turo Saudat. Saudala kuwa daman ta san za a yi hakan.
Shiga ɗakin ta yi da sallama, ta ce, "Abba, gani." Baba ya ce, "Yayanki zaki gyarawa, yayanki zaki yi wa gyara, saura kuma ki halin naki." Murmushi ta yi ta ƙarasa wajen Abdul tana dariyar mugunta. Jama'a, ga Saudala za ta yi wa Abdul gyara. Na san akwai drama. Ni dai fa ina team ɗin Abdul, komin wuya ana reta, ni dai ina reta da Abdul. Bana ba ruwana da ke Saudala, tunda ke ɗin muguntanki ya ma wuce misali, don haka babu ruwana da ke, ni dai a team ɗin Abdul nake. Inda yake kwance Saudala ta ƙarasa tana dariya ƙasa ƙasa. Zama ta yi sannan ta kalle shi ta ce, "Ina ne yake ciwon?" Shi kam Abdul gaba ɗaya ya zuba mata ido, gani yake anya ko ita ce. Abba ne ya katse masa tunani da faɗin, "Abdul, ana tambayar ka." Kallanta ya ce, "Me kika ce?" Dan ƙaramin tsaki ta ja sannan ta ce, "Ina ne yake maka ciwo?" Kallanta yi sannan ya nuna mata wajen idon sawunsa. Da ƙarfin gaske Saudala ta riƙe wajen ta fara murzawa cikin mugunta. Abdul bai san lokacin da ya ce wash. Kallonsa ta yi sannan ta juya ta ce, "Abba, ka ji da girmansa yana cewa wani wash kamar ba soja ba." Baba ne ya ce, "Kin san me yake ji ne?" Taɓe baki Saudala ta yi ta kuma danna wajen da ƙarfi. Abdul ya cije baki don yana jin zafi, kawai daurewa yake. Abba ya ce, "To ni dai bara na koma ciki, Allah ya kara sauƙi." Abba ya miƙe ya fita, baba ma ya fita ya bi bayansa. Saudala tana ganin sun fita ta kalle shi ta ce, "Na san za ka yi mamakin ya aka yi ka faɗi ko? To ni ce nan na zuba maka kuka a wajen ramuwar dukan da kai min kenan." Kasa magana Abdul yayi, ya zuba mata ido don shi gaba ɗaya ma ya manta da wani duka da ya yi mata. Miƙewa ta yi tana faɗin, "To ni dai na gama aiki na, sai an jima." Har ta kusa fita sai kuma ta dawo ta ce, "Har yanzu ina nan akan bakata, in dai kai min sai na rama." Sallama aka yi aka shigo ɗakin. Amsawa Abdul yayi yana faɗin, "Mubarak, shigo mana." Shi ko Mustapha gaba ɗaya hankalinsa na kan Saudala da take jira ya ba ta hanya ta wuce. Ganin irin kallon da yake mata sai ta ja tsaki ta ce, "Zan wuce." Ƙara lumshe ido Mustapha yana yayi yana jin yanda muryar ta ke ratsa jikinsa. Cikin ɗaga murya Saudala ta ce, "Zan wuce, ka ban hanya." Firgigit ya dawo daga duniyar da ya tafi ya ba ta hanya ta wuce. "Sorry beauty, wuce." Tsaki dai ta fice daga ɗakin. Bayan ta ya bi da kallo yana ƙara jin santa a ransa. Abdul kuwa ya cika ya yi fam, sai wani ɓata rai yake. Cikin sanyin jiki Mustapha ya ƙaraso cikin ɗakin yana faɗin, "Wallahi ta fi kyau a fili." Banza Abdul ya yi masa kamar bai ji sa ba. Ajiyar zuciya Mustapha ya ce, "Wai lafiya kake wani ɓata rai?" Abdul ya ce, "Bani da lafiya ka zo kai, bani da lafiya ka zo ka ishe ni da maganar Saudat." Mustapha ya ce, "Sorry, ban sani ba, me ya same ka?" Abdul ya ce, "Bashi, bana buƙata." Murmushi Mustapha ya ce, "To na ce ai ka haƙuri ko?" Abdul ya ce, "To na ji." Hira suka ci gaba da yi. Saudala kuwa tunda ta bar ɗakin take mita tana mita, Mustapha ya cika kallo. Washe gari Abdul ya ji daɗin kafarsa sosai don har main falo ya fito ya zauna ana hira da shi. Suna zaune ana hirar yadda bikin Abdul zai kasance. Mustapha ya yi sallama ya shigo falon. Mama ta ce, "A'a Mustapha, sannu da zuwa." Murmushi ya ce, "Yauwa mama, ina wuni?" Cikin sakin fuska ta ce, "Lafiya lau, ya wajen momin taka?" Ya ce, "Lafiya lau." Ta ce, "A gaida ke." Mama ta ce, "Ina amsawa." Hira aka ci gaba da yi har Mustapha ya yi sallama, Saudala ta yi ta shigo. Hira aka ci gaba da yi har da Mustapha. Sallama Saudala ta yi ta shigo falon tana faɗin, "Mama, wallahi yau na gaji." Mama ta kalle ta ta ce, "Sorry my daughter." San bata kula da su Abdul da suke zaune a falon ba. Mama ta ce, "Saudat, baki ga Mustapha ba ko baki ga Mustapha ba ku gaisa?" Sai a lokacin Saudala ta lura da su a zaune. Kallon sai ta ce, "Ina wuni?" Tana gama faɗar hakan ta shige ɗaki. Da kallo Mustapha ya bita yana yaba yanda uniform ɗin ya yi mata kyau. Shi kuwa Abdul wani irin abu yake ji a ransa yanda ya ga wani ɗan siket ɗin da kaɗan ya wuce gwiwa. A ransa yake faɗin, kuma yanzu haka maza suke kallon tafa. Ko wani abu ya ji ya tokare masa ƙirji, san babu wanda ya lura da halin da ya shiga. Tashi Mustapha ya yi musu sallama ya fice. Abdul tashi ya yi ya koma fat ɗinsa. Ko da ya koma tunani yake, wai me yasa ya damu da yarinyar nan? Me yasa yake jin wani abu a kanta wanda ko akan Hadiza baya jinsa? Zuciyarsa ta bashi amsa da cewa, ka manta ita kanwarka ce? Da wannan tunanin ya kawar da zancen. Bayan kwana 2, yau ta kama saura sati 4 bikin Abdul, kuma yau ake shirin kai lefe. Bayan su baba sun je Kano sun kai lefe, a nan mahaifin Hadiza.
Wato Alhaji Abubakar yake faɗin, wato Alhaji Ahmad, ina neman wata alfarma a wajenka. Baba ya muskuta ya ce, faɗa mana, ina jinka. Ya ce, daman so nake na ce maka mun ɗaga bikin mun kai shi wai nan da wata 6, saboda na fi son Hadiza ta kammala digiri ɗinta kafin na yi mata aure. To da a cikin wannan shekarar za ta gama, amma yanzu ta sami matsala, sai nan da wata 6 za ta kammala. Tun da ya fara magana baba yake kallonsa har sai da ya kai aya, sannan ya ce, to banda abinka ba sai a yi auren ba, in ya so sai ta karasa a gidanta. Alhaji Abubakar ya ce, gaskiya na fi son ta kammala a gida, hakan shi yasa na ɗaga bikin. A jira zuciya baba yayi, sannan ya ce, to zan je mu yi shawara, abin da muka yanke sai mu yi waya. Ya ce, to shikenan, ina jira. Suka yi sallama suka taho Abuja. Ko da baba ya koma, bayani ya yi ma Abba da Abdul abin da suka ce kenan. Abba ya kalli baba ya ce, to ya kake ganin za a yi yanzu? Baba ya ce, abin da za a yi, tun da dai yana son yarinyar, kawai ya ɗaga ɗin. Abba ya ce, ai iya ce ba za ta taɓa yarda ba. Kafin baba ya yi magana, iya ta shigo tana faɗin, menene na ji ana ba zan yarda ba? Abba ya yi mata bayanin komai, bai ɓoye mata ba. Iya ta ce, ai kam wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zan zuba ido ina kallon yaron nan har wata 6 babu aure ba. Wancan lokacin kun roke ni kuma na hakura, wannan kuwa ba zai yiwu ba. Baba ya ce, to so kike a fasa auren? Ta ce, a'a, na yarda su kara bikin, amma ni sai dai ta zo a ta biyu, don ba zan yarda ya kai wata 6 babu aure ba. Kila ma daga wata 6 su ce wata shekarar, to ba za ta taɓa sabuwa ba, nan da sati 2 zai tare da matarsa. Baba ne ya saki baki yana kallonta don mamaki maganar ta yake, tana nufin aure za ta yi wa Abdul? Baba ya ce, iya da ki bari lokacin yayi, ai kamar yau zaki ga wata 6 ta yi. Amma kafin ya karasa ta katse shi da faɗin, Amadu, in dai kun ɗauke ni a matsayin uwa, to kar wanda ya kuma yi min magana. Wallahi, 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 kun ji uku ko? Na rantse auren nan kamar an yi an gama. Tana gama faɗar hakan ta bar wajen. Abba ya kalli Abdul da yake a zaune ya kasa ko motsi, ya ce, to Abdul, ka dai ji abin da iya ta ce, sai dai ka yi haƙuri, ka bari ka karɓi kaddarar, don tunda ta ce sai ka yi auren nan, to fa sai an yi. Daman wancan lokacin da kyar na shawo kanta ta yarda, wannan lokacin kuwa ba za ta yarda ba. Shiru Abdul yayi yana jin duk abin da suke cewa. Baba ya ce, Abdul, sai dai ka yi addu'a, in wannan auren da iya za ta haɗa alkhairi ne, Allah ya tabbatar, in kuma saɓanin haka ne, to Allah ya gaggauta kawar da shi. A jir zuciya Abdul yayi ya ce, to baba, Allah ya sa haka shi yafi alkhairi. Baba ya ce, amin, Allah ya yi maka albarka. Abdul ya miƙe jiki a sanye ya fita daga falon. Baba ya kalli Abba ya ce, da da inda zan yi da iya ta hakura da wannan auren da na yi, amma Abba ya ce, ka ja bakinka kai shiru, in dai baka ba so kake ranta ya ɓaci ba. Baba ya ce, Allah ya sa haka shi yafi alkhairi. Abba ya amsa da amin. Dadi, ni fa wallahi ba zan iya bari har sai nan da wata 6 zan yi aure ba. Ina son Abdul, daɗi, na yarda zan ci gaba da karatun a gidansa. Hadiza ce take wannan ihun. Dadinta ya kalle ta ya ce, haba dauta, ki bari ki karasa karatunki, in ya so sai ki aure. Hadiza ta ce, a'a daɗi, ni na fi so na karasa a can, in ma ya hana ni na yarda zan zauna. Dadi ya ce, haba dauta, ki bari ki karasa mana. Cikin ɗaga murya Hadiza take cewa, in dai ba a bar bikin nan a yadda yake ba, aka ce sai nan da wata 6, wallahi sai na shiga duniya. Tana gama faɗar haka ta bar falon. Momi ta kalli daɗi ta ce, ni fa Allah Alhaji, gara a bar yarinyar nan ta yi aurenta, kamar kar mu je ta aikata abin da ta ce. Dadi ya ce, yanzu so kike na ce a mayar da bikin yanda yake? Momi ta ce, gaskiya haka shi ya kamata. A jir zuciya daɗi ya ce, to kira min ita. Momi ta miƙe ta je ta kira Hadiza. Zama ta yi ta ce, daɗi gani. Dadi ya ce, na yarda za a rage biki, amma ki bari ya zama nan da wata 2, kin ga lokacin na dawo daga London. Hadiza ta ce, to na yarda. Dadi ya ce, yauwa my daughter. Tashi ta yi ta bar falon. To wai shin kam wace ce Hadiza? Kuma je zuwa don jin wace ce Hadiza. Hadiza Abubakar Musa shine cikakken sunanta, haifaffiyar garin Kano ce. Ita kaɗai ce mace a wajen iyayenta, sai yayyanta maza guda uku. Iyayenta sun ɗauki son duniya suka ɗaura mata, duk abin da take so shi ake yi a gidan. Su huɗu.
Da Abdul a lokacin sun haɗu da Abdul a lokacin da ta zo bikin wani abokinsa a Kano. Amin, sun haɗu da Abdul a lokacin da ya zo bikin abokinsa a Kano. Tun da Hadiza ta ga Abdul ta kamu da sansa. Hadiza wayayyar mace ce, shi kuwa Abdul daman yana son macen da ta waye ta yi karatu. Tun daga lokacin suka fara soyayya da Abdul. Hadiza fara ce, amma ba sosai ba, ba ta da kiba ko kaɗan, yanda number one yake haka take. Wannan kenan har zuwa kwana 2 mahaifin Hadiza bai yo waya ba ya sanar da su yadda za a yi ba. Ɓangaren Mustapha kuwa ya takurawa Abdul kan maganar Saudat, a kullum ba shi da magana in ba tata ba. Shi kam Abdul ya rasa abin da yake damunsa, a duk lokacin da Mustapha zai yi masa maganar Saudat sai ya dinga jin wani iri a ransa. Saudala kuwa karatunta take hankalinta a kwance, ba ta da wata damuwa. Ranar Asabar da yamma iya ta kira su gaba ɗaya aka zauna a falo. Iya ta kalli baba ta ce, Amadu, har yanzu iyayen yarinyar ba su janye akan maganar auren ba? Baba ya gyara zama ya ce, har yanzu dai ba su ce wani abu ba. Iya ta ce, ashe maganar auren da zai yi yana nan kenan. Baba ya ce, iya, da a bari a bar maganar auren nan kamar yau zaki ga wata 6 ta yi. Iya ta ce, dakata Amadu, wannan auren ba za a fasa shi ba. Baba ya ce, to iya, wai wa zaki aura masa ne? Kafin iya ta yi magana Saudala ta shigo cikin dogon hijabi da alama daga Islamiyya take, ta gai da su ta wuce ɗaki. Iya ta ce, na yanke shawara zan haɗa Abdul da. Kafin ta ƙarasa Abdul ya ce, iya, ki bar maganar auren nan, ba zan taɓa son wacce za ki aura min ba, gara ki bar zancen. Cikin masifa iya ta ce, kar ka amince, ni dai na riga na yanke hukunci zan haɗa ka da kanwarka Saude. Cikin tashin hankali Abdul ya ce, amma dai wasa kike ko? Iya ta ce, abin da ya fi wasa nake ba wasa ba, wallahi tallahi ka ji na rantse ko auren nan babu fashi. Abba ya kalli iya ya ce, iya, har nawa Saudat ɗin take da zaki ce zaki mata aure yanzu? Kwata-kwata shekarunta nawa da za a fara zancen aurenta? Iya ta galla masa harara ta ce, to mai ya, ai gara ka nuna min cewa yarka ce, to bara ka ji wannan auren kamar an yi shi an gama. Shi kan baba tunda aka fara maganar ko uffan bai ce ba. Mama ce ta yi ƙarfin halin cewa, iya, ki dai duba, bai kamata a katse mata karatu ba. Sannan iya ta katse ta da faɗin, ni ban ce zan katse mata karatu ba, ta ci gaba da karatunta, amma maganar wai ta yi yarinta, ke shekarunki nawa aka kawo ki cikin gidan nan? Ina baki fi shekara 13 ba, don haka ba na son wata magana akan wannan auren, in dai ba fatan alkhairi zaki ba, to kowa ya ja bakinsa ya shiru. Baba ne ya ce, to iya, Allah ya sanya alkhairi. Iya ta washe baki ta ce, yauwa, da haka daman kuka ce tun farko ai. Shi kam Abdul ya rasa abin da yake masa daɗi, farin ciki yake ko kuma bakin ciki oho. Iya ta kwala wa Saudala kira. Cikin sauri Saudala ta fito tana cewa, gani. Iya ta ce, to ki zo ki zauna mana. Saudala ta yi tana faɗin, gani. Iya ta kalle ta ta ce, Saude, na yanke hukunci zan haɗa aure tsakaninki da Abdul. Wata dariya Saudala ta fara tana nuna iya tana faɗin, haba iya, yau kuma rikicin tsufan naki ne ya toshe ko? Haba iya, yau kuma rikicin tsufan naki ne ya toshe ko me? Yo, in ba rikicin tsufa ba, ina ni ina wannan katon gardin? Kwata-kwata na nawa nake da zaki ce zaki min wani aure? Sakin baki iya kai tana kallanta. Abba kuwa dariya Saudar ta bashi, hakan yasa yayi murmushi. Baba kuwa har cikin ransa yana son wannan haɗin, in dai hakan ya kasance zai fi kowa murna. Cikin masifa iya ta ce, jakar ubanki mahaukaciya, ni zaki dinga yi min dariya? Kuma maganar auren nan kamar an yi an gama. Wata dariya Saudala ta kuma sakewa tana faɗin, aure manya. Ta kara kyalkyalewa da dariya har da kwanciya. Cikin kulwa iya ta ce, aure kuwa har an yi an gama, don nan da sati 2 zuwa 3 za a yi auren. Tashi Saudala ta yi tana faɗin, Hajiya iya tawa. Ta juyo za ta shiga ɗaki, baba ya ce, dawo ki zauna. Zama ta yi tana kallon iya. Abba ya kalli Saudala ya ce, Saudat, iya ta yanke hukunci haɗa aure tsakaninki da yayanki Abdul. Ba rikicin da tsufa ba ne, gaskiya ne, ba wasa ake miki ba. Ina fatan za ki mana biyayya a matsayinmu na iyayenki. Dagowa Saudala ta yi tana kallon Abba. Ita dai ta san Abba baya yi mata irin wannan wasan. To da gaske auren za a yi mata kuma ita da mai hancin karas? Ido ta zuba ma Abba ta kasa magana gaba ɗaya. Abba ya katse mata tunani da faɗin, na san kina tunanin makarantarki, to ki kwantar da hankalinki, za ki ci gaba da zuwa makaranta kin ji? Ganin kowa ya yi shiru amsar ta kawai ake jira, sai kuwa ta fashe da kuka tana.
Birgima a ƙasa. Mama ta ce, "Saudat, lafiya kike kuka?" Cikin kuka ta ce, "Aradu ba zan aure mai hancin karas ba. Haka kawai a dinga duka na kamar ya sami bol, gashi masifaffe, gashi kato kamar Bromstrom na cikin wannan kokawar da Anti Fadila take gani, ni dai ba zan yarda ba." Haba, mai mama za ta yi in ba dariya ba? Cikin dariya mama ta ce, "Au, Saudat, Abdul ɗin ne Braun Strowman?" Baki Saudala ta turo ta ce, "Ai yafi hakan ma." Baba ne ya dakata, baba ne ya daka mata tsawa ya ce, "Ki shiga hankalinki, ki shiga hankalinki ko kuwa yanzu nan da miki duka." Shiru Saudala ta yi tana share hawaye. Iya ta ce, "Aiko ki amince ko kar ki amince, wannan aure kamar an yi an gama." Abdul kuwa yana zaune ya kasa magana dan bai san mai zai ce ba. Shi kansa Abba yana farin ciki da wannan haɗin na iya. Mama ma har cikin ranta tana son hakan ta kasance. Umma kuwa da tun da aka fara maganar ta bar falon bata sake dawowa ba. Saudala kuwa ido ta zuba ma Abdul tana kallonsa, tana tuno irin makircin da ta sha a wajensa. Ko mai kuma ta tuna oho, sai ta yi murmushi ta kalli iya ta ce, kallon iya Saudala ta yi ta ce, "Iya, na yarda." Tana gama faɗar hakan ta miƙe ta bar wajen da gudu. Washe baki iya ta yi tana faɗin, "Allah ya yi miki albarka, sai na ji daɗin wannan abu sosai." Shi kam Abdul mamakin Saudala yake ganin lokacin ɗaya ta amince kamar ba ita ta gama kuka ba. Anya ba wani abu ta shirya ba? Ni ma dai haka na ce Yasin. A sai kai ma kana da hankali Abdul, kai ma ka tuna hakan kenan. Ni ma dai na tuna. Abba ya ce, "To alhamdulillah, tunda dai ita ma dai ta amince, ai shikenan." Baba dai banda murmushi babu abin da yake yi. Abdul ya kalli Abba ya ce, "Abba, na manta ban sanar da ku ba, tun muna Cross River Mustapha ya dame ni akan maganar yana son Saudala, kuma yanzu ga." Katse shi iya tai da faɗin, "Kai ka san wani, kai ka san wani Mustapha, ni dai na gama magana, nan da sati 2 masu zuwa za a ɗaura maka aure da Saudat." Abba ya kalli iya Amin. Abba ya kalli Abdul ya ce, "To ai maganar Saudat kuma ta wuce, sai dai ka kira min shi." Amin. Abba ya kalli Abdul ya ce, "To ai maganar Saudat kuma ta wuce, sai dai ka kira min shi na faɗa masa da kaina. Sannan za a kira can gidan su matar taka a sanar da su abin da yake faruwa." Abdul ya ce, "To shikenan Abba, zan kira shi insha Allahu." Da haka kowa ya miƙe ya bar wajen. Saudala kuwa tunda ta shiga ɗaki take kyalkyale dariya har da tsalle. Cikin dariya ta ce, "Za ka gane kuranka mai hancin karas Yasin, duk abin da kai min sai na rama." Tab, wata ramuwar za ta yi kenan. Zama ta tana tuno muguntar da za ta haɗa wa Abdul. Abdul kuwa tun da ya shiga ɗaki yake ta tunani, wai me yasa Saudat ta amince da wannan auren? Yanzu ya Hadiza za ta ji idan ta ji zai auri wata kafin ita? Ya san Hadiza da ɗan banzar kishi, ya san za a yi bala'i. Bayan sun tashi daga mitin ɗin, baba ya ɗau waya ya kira mahaifin Hadiza ya sanar da shi abin da suka yanke. Alhaji Abubakar ya ce, "Babu matsala, ai daman namiji mijin mace huɗu ne, amma daman mu ma mun rage lokacin bikin ya dawo nan da wata 2 in Allah ya kai mu." Baba ya ce, "Babu komai, Allah ya kai mu." Bayan daɗi ya kashe wayar nan ya kira momi ya sanar da ita abin da ya faru. Cikin masifa mami ta fara faɗin, "Lalle ma ai faɗa musu ba ma son irin ne da za mu aurar da ita gidan kishiya, to wallahi ba za ta sabu ba, wai bindiga a ruwa, san babu yadda za a yi Hadiza ta shiga gidan kishiya, ita kaɗai fa muka haifa mace, haba san ba zai yiwu ba." Dadi ya ce, "A'a, to na ga namiji mijin mace huɗu ne, dan iyayensu za su aura masa wata, ai ban ga aibun hakan ba." Mami ta ce, "Ai gwara a fasa auren da ta shiga gidan kishiya, ni kaɗai ce matarka a gidan duniya, don haka ita ma ba za ta zauna da kishiya ba." Tana gama faɗar hakan ta miƙe ta shige ɗaki. Tsaki daɗi yayi ya ɗauki waya ya kira Hadiza ya ce ta zo, yana neman ta a falo. Shigowa ta yi ta zauna ta ce, "Daɗi gani." Ya ce, "Hadiza, yanzu dangin mijinki suka yi min waya suke sanar da ni mahaifiyarsu wato kakar Abdulrahman ta haɗa aure tsakaninsa da ‘yar kanin mahaifinsa. Kin ga ke a matsayin ta biyu za ki shiga, don nan da sati 2 masu zuwa za a ɗaura masa aure da ita." Wani irin ihu Hadiza ta yi wanda ya sa mami fitowa daga ɗaki da sauri. Ihu take tana faɗin, "Wallahi ba zan zauna da kishiya ba, sai dai ya zaɓa ko ni ko ita." Tana gama faɗar haka ta fice daga falon tana ihu kamar sabuwar kamu. Momi ta kalli daɗi ta ce, "Kaga abin da nake faɗa maka ko? Haba, ta ya za a ce yarinya 'yar shekara 24 za ta zauna da kishiya? Haba, ai da sake wallahi."
Ta fice daga falon tana sababi. Daji kuwa hankalinsa ya tashi ganin yadda hankalin 'yar lelen 'yarsa ya tashi. Abdul kuwa yana zaune yana tunanin, wayarsa ta fara ringin, yana dubawa ya ga an rubuta Habibati. Cikin sauri ya ɗaga tun kafin ya yi magana. Ta fara magana cikin kuka tana faɗin, "Ashe baka so na daman, ashe zaka iya auren wata kafin ni? To gaskiya sai dai ka zaɓa, ko ni ko ita." Bai katse ta ba har sai da ta gama, sannan ya ce, "Haba mai hufi, yanzu idan aka ce miki bana son ki zaki yarda, bayan kin san ke ce mace ta farko da na fara so a duniyar nan? Haba mai hufi, ki kwantar da hankalinki, don wacce aka haɗa mu auren da ita ma ni na san ba son ta nake ba kwata-kwata, ba ta ma cikin tsarin mata da nake so. Ke kaɗai ce a raina mai hufi, kin ji?" Ajiyar zuciya Hadiza cikin shagwaba ta ce, "Amma please ka yi min alkawari." Ya ce, "Ki faɗa duk abin da kike so, insha Allahu ni kuma zan yi miki." Hadiza ta ce, "Ba na son wani abu ya shiga tsakaninka da ita. Ka yi min alkawari ne ce mace ta farko da zaka fara sani. Kwata-kwata ma ba na son ka santa ya mace in sabida karta raina ni." Murmushi yayi a ransa ya ce, "Banda abinki, mai zai sa na kula wannan mara kunyar yarinyar?" A fili ya ce, "Na yi miki alkawari." Wayarsa ce ta mutu babu caji. Amin. Murmushi yayi a ransa ya ce, "Banda abinki, mai zai sa na kula wannan mara kunyar yarinyar?" A fili ya ce, "Na yi miki alka." Wayarsa ce ta mutu babu caji ba tare da ya yi mata alkawarin ba, amma shi ma har cikin ransa baya jin zai iya haɗa jikin shi da Saudat. Ba ka yi mata komai ba ma ya ka cika da rashin kunya, bare kuma ni dai na ce Abdul kenan, ban face komai ba, balantana Abdul ya shiga daga ciki can. Ba nufi na wani abu ba fa, ku dai kuma daura kuma je zuwa a cikin littafin mu mai suna Saudala, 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 littafi na huɗu kenan. To kuma ce duk abin da yake faɗa akan Saudala tana bakin ƙofa tana jinsa, sai da ya gama wayar sannan ya shigo tana faɗin, "Mai hancin karas, an faɗa maka ni ma ina son ka ne? Na amince da auren ka ne saboda wata manufa tawa, amma da ko aka ba aka ɗaura min kai a radu sai na ƙwace na gudu." Gwalo ta yi masa ta juya ta fice a guje. Tunda ta fita Abdul ya bi ta da kallo yana mamakin wayan da Saudala take da shi. Hadiza ce zaune a ɗaki ta zuba uban tagumi har momi ta shigo ɗakin, bata san ta shigo ba. Taɓa ta momi ta yi tana faɗin, "Dauta, lafiya? Me kike tunani har na shigo baki sani ba?" Kallon ta Hadiza ta yi ta fashe da kuka tana faɗin, "Yanzu momi ke ma kin yarda na zauna da kishiya kenan? Kina ji kina gani za a kai ni gidan kishiya? Wallahi momi ina matuƙar kishin Abdul, ji nake zan iya kisa a kansa." Mami ta ce, "Yi shiru my daughter, ki kwantar da hankalinki. Ba dai zaki shiga gidan ba? Ita wace za a haɗa sun, ai na san ba son ta yake ba. Ke ko yana son ta, sai na san yanda na yi aka fitar da ita daga cikin gidan. Shi kuma ki mallake shi, babu abin da ya isa ya ce. Don haka ba na son kisa damuwa a ranki." Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Shi yasa nake son ki mami na. Amma momi, yi wa daɗi magana a kira a rage bikin, kinji?" Ta faɗa cikin shagwaba. Mami ta ce, "Ai daman ni ma so nake ya dawo nan da kamar sati 4. Kin ga tsiranku da wacce za a aura masa sati 2 kenan. Zan yi masa magana, kar ki damu." Murmushi Hadiza ta yi ta ce, "Allah ya bar min ke mai momi." Momi ta ce, "Yanzu dai ki kwantar da hankalinki, bara na je na same shi," ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Saudala ce zaune a falo tana kallo ita da Fadila, kasancewar sun sami hutun makaranta shi yasa kullum tana gida. Abdul yayi sallama ya shigo falon. Fadila ce kawai ta amsa masa don Saudala ko juyowa bata yi ba. Zama yayi yana faɗin, "Mai kanwa, ina mama?" Fadila ta ce, "Tana ɗaki bacci take yi." Ya ce, "Umma fa?" Fadila ta ce, "Ita ma haka." Bai kara cewa komai ba, yayi shiru yana satar kallon Saudala da ke kallon TV. Wrestling suke kallo a MBC Action. Ana haka kuwa aka hasko Braun Strowman ya fito yana huci. Kallon TV Saudala ta yi sannan ta juyo ta kalli Abdul da shi ma ita yake kallo, sai kuwa ta fara dariya tana cewa, "Mai hancin karas, kaga mai kama da kai? A radu komai naku iri ɗaya ne har muguntar. Ka daure ka zama kato kamar sa." Haba, sai Fadila ta fara dariya kamar za ta shede. Shi kuwa Abdul maimakon ya ji haushinta sai kawai ya ji ta burge shi yadda take dariya, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ita kuwa Saudala ganin bai ji haushi ba yasa ta zuba masa ido tana kallonsa, sai ta ce, Wanda yake kallo na Allah ya sa ya zama mai ƙaton tumbi kamar Nuhu Kansila na Daɗin Kowa. Maganarta ta ba shi dariya sosai, hakan ya sa ya yi ɗan dariya kaɗan kuma ya haɗa rai kamar ba shi ba. Ganin yadda ya haɗa rai sai Saudala ta riƙe baki ta ce, "Tab waya, tab waya galadi cogal." Tana gama faɗar hakan ta miƙe ta shiga ɗaki. Shi kam Abdul sam bai so ta tashi daga falon ba, yana so ta zauna ya ci gaba da kallonta. Fadila kuwa dariya take har da hawaye tana maimaita maganar Saudat. Miƙewa Abdul yayi ya fice daga falon yana murmushi. Da daddare Mustapha ya amsa kiran Abba. Abba ya yi wa Mustapha bayanin komai yana kuma bashi haƙuri duk da daman bai zo ya sanar da cewa yana son ta ba. Sosai Mustapha ya danne ɓacin ransa ya kuma karɓi kaddara. Bayan ya fito daga wajen Abba, ɗakin Abdul ya wuce. A zaune ya same shi yana danna waya. Da sallama Mustapha ya shiga falon yana faɗin, "Kaga angon 2 weeks." Murmushi Abdul yayi ya ce, "Mustapha, yaushe ka shigo?" Mustapha ya ce, "Daddy ne ya yi kira na ya sanar da ni abin da yake faruwa." Dafa shi Mustapha yayi ya ce, "Kar ka damu, komai ya wuce a wajena, yanzu kawai mu fara shirin biki." Abdul ya ce, "Shirin me?" Mustapha ya harare shi ya ce, "Ban sani ba." Murmushi Abdul yayi ya ce, "Na bar maka komai a hannunka, duk abin da ya dace a yi." Mustapha ya ce, "Yawwa, ko kai fa da na so ana kaiwa market, ana so ana kaiwa market." Shi dai Abdul bai kula da shi ba. Mustapha ya ce, "Kai mutumina, da zafinka ka taso mata biyu, da zafinka ka taso mata biyu a lokaci ɗaya," ya faɗa yana dariya. Taɓe baki Abdul ya ce, "Ka daina saka wannan kwailar a magana, malam." Riƙe baki Mustapha yayi yana faɗin, "Wace kwaila a cikin su to?" Ya faɗa yana dariya. Hararsa Abdul yayi ya ce, "Wace ce ko kwaila in ba wannan mara kunyar Saudat ɗin ba? Ba dan iya ta matsa ba, ni mai zai kai ni auren yarinyar? Yarinyar ma kuma wai Saudat." Dariya Mustapha ya fara yana faɗin, "Kai dai ka faɗi gaskiya, dan na daɗe da fahimtar son Saudat ɗin kake, saboda yadda idan ina yi maka maganar ta sai ka dinga wani ɓata rai." Tsaki Abdul yayi ya ce, Na rasa wacce zan so sai wancan kwailar, mai zan so a jikinta? Allah ya kiyaye." Mustapha ya yi murmushi ya ce, "Kada nan gaba ka ce mana in ba ita ba sai rijiya." Hararsa Abdul yayi ya ce, "Aikan ranar ba za ta zo ba." Sallama aka yi a tare da shigowa falon. Saudat ce ta shigo tana wani yatsuna fuska. Cikin ganin Mustapha a falon yasa ta ce, "Ina wuni?" Amsawa yayi yana murmushi. Kallon Abdul ta yi ta ce, "Bronze man, ka zo, in ji Abba." Tana gama faɗar hakan ta juya ta fice daga falon. Mustapha kallon Abdul yayi ya ce, "A'a, yaushe kuma ka koma Bronze Man?" Ya faɗa yana ɓoye dariyarsa. Banza Abdul ya yi masa ya miƙe ya fice daga falon. Ko da ya shiga falon, Abba shi da Baba da su iya ne a zaune. Zama yayi ya ce, "Abba, gani." Baba ya ce, "Gidan iyayen matarka ne suka yo wai sun mai da bikinsu nan da sati 4." Tun kafin Abdul ya yi magana iya ta ce, "Kai, amma waɗannan mutane suna rena mana hankali. To ba za mu amince ba, su bar shi yadda suka saka tun farko." Baba ya ce, "To yanzu mai kuke ganin za a ce musu? Don kun ga gaskiya ba zai yi a ce an ɗaura aurensa nan da sati 2 ba, sannan kuma sati 2 masu zuwa a kuma gayyatar mutane ba, sai dai in a haɗa auren waje ɗaya." Abba ya ce, "Gaskiya ne maganarka, sai dai in haɗawa za a yi da na Saudat ɗin." Iya ta ce, "Sam ba za a haɗa ba, domin Saude nake so ta zama uwar gida ba ita ba. Sai ku yi gayya a na farko, na biyu kuma sai ku ɗan yi saffa saffa." Baba ya ce, "Yanzu kenan na bar shi nan da sati 4n ko?" Iya ta ce, "Eh, an bar shi don mu ba ƙananan mutane bane irin su." Shi kuwa Abdul wani haushi yake ji a ransa, wai nan da sati 4 yana da mata biyu kamar wani tsoho. Abba ya katse masa tunani da faɗin, "Abdul, ya gidan? Na ga an gama komai ko?" Abdul ya ce, "Eh Abba, an gama komai an sa." Abba ya ce, "To alhamdulillah, za ka iya tafiya." Miƙewa Abdul yayi ya fice daga falon bayan sati 2. Au, bayan sati 1 dai ko? To bayan sati 1. Bayan sati 1 shirye-shiryen biki ake sosai. Ta ɓangaren Abdul kuwa har yanzu ya kasa tantance abin da yake ransa, farin ciki yake ko akasin haka oho. Ɓangaren Saudala kuwa gyara take ɗauka a wajen mama, don yanzu in kuka ga Saudala ba lalle ku gane ta ba. Ta ƙara fari sosai, har wani yalo take, ta ƙara cika kamar ba 'yar shekara 14 zuwa 15 ba.
Sam Saudala ba ta damu da wani aure ba, don in ba tuna mata aka yi ba mantawa take. Saudala ce a zaune tana tunanin wai ita za a yi wa aure. A ranta ta ce, wai yanzu iskancin da malamin Islamiyya ya faɗa mana ana yi in an yi aure, ni ma sai na yi. A fili ta ce, tab, ni ba 'yar iska ba ce. A radu ba zan yarda ba, in ba haka ba sai na haɗa shi da baba ko abba. Da wannan shawara ta kawar da zancen daga zuciyarta. Allah sarki, wannan kenan. Labari na ɗaukan wuta. Don haka zan dakata a nan, kuma haɗu kawai a cikin littafi na 5 don jin yadda za ta kaya. Labarin nan ban Allah yadda complete da ku same sa, don ba zan ja muku rai a kai ba. Kuma huta lafiya, sai mun haɗu kawai a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Wanda ko tare suke, ku nema kawai ku sha labari.